أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء وشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, muna yi wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna ba ku haƙuri kamar yadda kuka gani ɗazu na hau, amma an ɗan samu matsala ne, shi yasa sai na sauka, yanzu na dawo normal, kuna ji na na tabbata ko. A gurguje yan uwa, ɗazu na fara wata magana, wato na nuna hatta yaran prop su kansu dan ba su gane mas'ala ta maulidi da zancen independent ba, babu mamaki, saboda shi kansa prop bai gane ba. Shi kansa prop bai gane ba. Da na ce bai gane ba, iddi'a'i ne. Dukkanin wanda ya da'awa dole ka dalili, kamar yadda ƙa'ida ce ta malaman usulul fiqh shine al-muthbitu yalzamuhu dalil. Wanda ya tabbatar da abu dole ka dalili. Ina da dalili, prof ma bai gane mas'alan maulidi ba. To don haka ba mamaki don wani daga cikin yaransa shi ma bai gane ba. An gane? Kuma ba a cewa a prof babba ne, don haka duk abin da ya faɗi, tunda ba a yi masa wahayi ai an gama, tunda ba a yi masa wahayi an gama. Don haka zai iya daidai, ya iya kuskure. In ya faɗi sai mu auna zancensa, me alaƙar zancen da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙa'idodi na shari'a. Unzur li zatil qawli la min qa'ilin, alhaqu maqbulun walau min jahilin. Ba a cewa kuma a Alkanawi ne, yaro ne, wannan duk wujjoji ne na jahilai marasa wujja, wanda ba karatu suke yi ba, su wujja su kawai a wani ya kai kimma. Shi ilimi ba a yi masa haka, bai kai matsayin layifta wa malikun fil Madina ba. Don haka kawai zan faɗi abin da ya faɗi kuma na naƙasha abin da ya faɗi. Yawa, babu zancen yaro, babu a'a babba ne, Allah ya ƙara masa girma, malami ne, Allah ya ƙara masa ilimi. Yawa, kuma bisa mutuntawa, ni ba mara tarbiyya ba ne da zan ringa taɓa shakhsiyarsa ko na ringa zaginsa ko in ringa aibata shi ko in ringa siffanta halittarsa. A'a, Allah gwani ne, Allah kuma shi ne mafi kyawun iya halitta. Da haka ƙurin ƙus, babu ruwana da halittarsa, babu ruwana da matsayinsa, ba hassada nake masa ba, babu ruwana da iliminsa, amma ina da ruwa da abin da ya faɗi, saboda abin da ya faɗi yana da alaƙa da addini na. Addini na kuma Allah ya ɗora min na kare shi. In na ga munkari, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Ya wani yaro ne ni, amma kawai me na faɗi ake dubawa. Kamar yadda wani ke cewa ta'allam idza ma kunta lasta bi alimin wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Yace fa inna kabiral qaumi, ya ce fa inna saghiral qaumi wal ilmu indahu kabirun idza iltafat alayhi al mahafilu, wa inna kabiral qaumi in kana jahilan saghirun idza ruddat ilayhi al masailu. Da aka babu ruwana. Prof bai gane mas'alan maulidi ba, ha shine kawai saboda ya suranta abin akan sabanin yanda yake. Sa'an nan daga cikin ɗalibansa, shi dai ban ji ya fara yi ba, da ƙungiyar Izala, wato Sheikh Balalau, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, to ya yi maganganu dangane da independent. Da ya zo ya yi wa'annan maganganu, sai wa'insu jahilai daga cikin 'yan ɗariƙa suka ringa ɗauka suna so su hukunta Izala ko tafiyarmu ta Wahabiyawa ko tafiyarmu ta 'yan komai ma ka ambace mu. Mu wannan ba shine a gabanmu ba, saboda al'asma'u la tu'allal, la mashahata fil istilah, babu ruwan mu, ka faɗa abin da kaga dama. Amma dai tabbas aqidan mu ɗaya, mu Ahlus sunna, duk abin da ka faɗi. To sai suke so su hukunta mu da abin da ƙungiyar Izala ta yi ko da abin da a ce shugaban ƙungiyar Izala ya yi. To abin da nake so su gane a nan, jahilcinsu ne ya bayyana da kuma rashin fahimtar shi prop ɗin, wanda zan danna ya faɗi abin da ya faɗi. To don haka shi bai fahimta ba, kuma ai ba kwa fahimta ba.
Da'ufa talib wal matlub kenan. To dan haka tsaya mu auna. Abin da ran ce a nan kafin na shiga shine, shin murnan independent yana daga cikin aqidan mu? Mas'ala ta farko kenan. Shin mun yadda wannan aƙida ne addinin Allah ne? Kamar yadda kuka yadda maulidi ibada ce, addinin Allah ne yinsa. Hamma prof zan danna yana cewa duk wanda shi baya maulidi ya tuhumi imaninsa. Yana la ilaha illallah baya maulidi, saboda maulidin ku a wajen ku addini ne, musulunci ne, ibada ne, imani ne. Har kukan iya ku korewa wanda baya yi imani. Amma wannan independent in mun ɗauke shi gaba ɗaya cewa a matsayinmu na 'yan izala duk gaba ɗayanmu, ba wai Bala Lau kaɗai ba, to ɗaya kenan. Kaga mu ba addini ba ne in ma mun ɗauke shi gaba ɗayanmu kenan. Ballantana kuma ba addini ba ne shi wannan. Sannan abu na biyu, shin ra'ayin Sheikh Shugaba Bala Lau ne ko ra'ayin duk wani ɗan izala ne? To nan zan sa muku malaman da suka saba. Kaga farko ba addini ba ne. Shi yasa wallahi in kuka yi magana muna ganin jahilcin ku yana bayyana, saboda ba ku iya bambance bid'a ba a addini da bid'a a harkar rayuwa. Wallahi rashin fahimtar kuwa addini da ku da malaman ku yana bayyana. Wallahi in komar da ku cikin dukkanin wani wannan ta'arifi da aka yi na bid'a cewa ake a cikin addini. Shi yasa ku ringa dawo da kwakwalenku kuna yin tadabburi cikin abin da kuke karantawa. Ka ɗau Sheikh Usman bin Fodiyo a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, da ya tashi ta'arifin bid'a sai ce ihdathu amrin fi dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Kaji fa, ku kula da kyau, ihdathu amrin, farar da wani al'amari. Shin harkar independent duniya sai ce fi dini, cikin addini. Ihdasu amrin fi dini, cikin addini, yushbihu an yakuna minhu. Shi sa independent ba addini ba ne, ɗaya kenan. Ka koma Imamu Shatibi a cikin al-I'tisam da ya zo yin ta'arifin bid'a sai ce tariqatun fi dini mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Yace tariqatun, wata ɗariƙa ce, wata hanya ce, sai ce fi dini, cikin addini. Haba dan Allah, fi dini, cikin addini, mukhtara'a, a bakirkira, wata hanya ce cikin addini ba cikin duniya ba. Shi yasa nace ku in kuka yi magana kan bid'a ba ku fahimce ta ba ne. Haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi magana kan bid'a sai ya ce man ahadatha, sai ya ce fi amrina. In baka gane amrina ba, idafar al'amarin da ya zuwa gare su, sai ya ce haza. Dan manzon Allah ya gaya ma, da manzon Allah mai ya zo da shi, addinin musulunci ya zo da shi. Shi yasa in lamarin duniya ne sai ya gaya sahabbai ya ce antum a'lamu bi umuri diniyakum, ku ne mafiya sanin al'amuran duniyarku. Shi yasa manzala ba yana hana kirkirowa a duniya ba ne, yana hana kirkirowa ne a cikin addini. Shi yasa ce man ahadatha, sai ce fi amrina haza haza. Da Allah wani irin ƙwaƙwalwa ne na fahimta kuke da shi? Ko da ke fahimta Allah ne ke ba da ita, amma kam ya kamata ku ringa tadabburi. To shi yasa farko wannan abu ba addini ba ne. Sannan muƙaddara idan addinin ne, shin addini ne na dukkanin wani ɗan izala? Idan aka amma addinin ne, shin addini ne na dukkanin wani ɗan izala? A'a, akwai malaman da yawa da ba sa ra'ayin wannan ma. To kaga dan me to za ku zo ku ɗau abu da wani ɗaya daga cikin malamai ko shugaba yayi ku ce za ku hukunta mu da shi? Sannan abu na uku, babu shi a cikin littattafanmu. In kuma ka gan shi a cikin littattafanmu kawo. Idan ka gan shi a cikin littattafanmu inda aka sa wannan abu ka kawo. Shi yasa wallahi wani zubin idan kuka yi wani abu, Abin yana ɗan bani mamaki wallahi. Tsayin daddanna muku yau dan ni daddannawa ne aikina, sannan kuma sai in je. Da haka wannan abu da kuka zo kuna iyu a kai, akwai malamanmu da ba sa ra'ayinsa, duk da ba addini ba ne, duk da hakan ba addinin ba ne, akwai wanda ba sa ra'ayi. Ku kuma daga ciki ba wanda baya ra'ayin maulidi a cikin ku, kuna ganin shine ma addinin. To yaya za ku haɗa mas'alar can da waccan mas'ala in dai mutum yana amfani da ƙwaƙwalwa? Ga daga cikin malamanmu waɗanda ba sa ra'ayi akan wannan abu da aka faɗi.
Saboda haka muna nadama da aka samu mulki 1960, shine ƙarshen maganarmu. Muna masu nadama da a ce har yanzu ana ƙarƙashin gwamnatin Ingila ɗin wajen ci gaba da haɓaka ƙasar, da ya fi haka, da ƙasar bata mutu haka ba. Da a yanzu ana da manyan masu ilimi ƙwararru na duniya. Kana jin profesa ne ya zauna a cikin jami'ar cikin gida ya yi bincike, an je an kai shi wurin 'yan sanda su ɗaure shi. Don me zai faɗi? Da halin da Najeriya ta samu kanta, gwamma a ce har yanzu ba a samu independence ba. Da ci gaban ƙasar da wayewar kai da 'yan ƙasar da iliminsu da sakewarsu suna ƙarƙashin colonialism da nepotism na ainihin ƙasar Britain, wallahi da 'yan ƙasar sun fi ci gaba fiye da halin da suka samu kansu. Domin Bature baya irin wannan satar da baƙaƙen fata suke yi. Saboda haka muna nadama da aka
To wannan kenan, ɗaya kenan daga cikin malaman mu da ya nuna wato samun wannan ma 'yancin ma na dama ake. To mu je gaba sai Malam Jafar shi ma.
Da huɗu da samun yanci, wannan kawai shirme ne, bata lokaci ne. Wani yanci ake da shi? Ba a da yanci economically, ba a da yanci politically, ba a da yanci ta fuskar security, ba a da yanci ta kowane ɓangare. Ta ɓangaren siyasar bayar da ilimi ba a da yanci, siyasar yaɗa labarai babu yanci. To ina yanci yake? Kasashe masu tasowa kawai dai an yaudare su ne, an ce an ba su yanci, amma komai tsaro musu ake, sai abin da aka ce su yi za su. Da huɗu da samun yanci, wannan kawai shirme ne, bata lokaci ne. Wani yanci ake da shi? Ba a da yanci.
To idan kuna so wato mu yadda da haɗa wannan abu da kuka yi da maulidi, to ku zaƙulo mana cikin malamanku wanda ya ce maulidi shirme ne, wanda ya ce maulidi ɓata lokaci ne. Inda kuna so mu yadda da yin wannan abu da yin maulidi duk ɗaya ne, to mu an samu wa'insu malamanmu daga ciki sun ce shi wannan munna na independent ɗin, shi marigayi wato Sheikh Awal Albani na Zaria ya ce da ma ba a samu ba, gwara ma ba a samu ba. Ya ce da yanayin kaza kaza, ya nuna baya goyon bayan samun ma. To da Allah ko da ke wannan kalmar za ta yi nauyi, saboda me sanadiyar yin maulidin haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko? To na tabbata babu kafirin da zai ce ai da ma ba a haifi manzan Allah ba, babu shi, na tabbata. Kaga sanadiyar yin maulidin da kuke shine haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? To dan Allah wani kafiri ne daga cikin shewunanku da zai iya wannan kalmar? Dan kalma ce ta kafirci. Kamar yadda sanadiyar wannan murnan shine samun yanci ko? To mu mun samu daga cikin malamanmu wanda ya ce ba a munna ma da samun yanci. To waye daga cikin malamanku zai ce ba a munna da sanadiyar da yasa kuke yin maulidi? Wanda dukkanin wanda ya faɗi wannan kalmar na tabbata ya kafirta. Ɗaya kenan. Kaga in kuna so ku haɗa wannan mas'alar da waccan, to a samu daga cikinku wanda zai faɗi waccan irin waccan magana da Malam Albani na Zaria ya faɗi. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a samu wanda zai ce daga cikin ku yin maulidi aikin banza ne, ɓata lokaci ne, kamar yanda mu aka samu Malam Jafar ya ce shi independent, ya ce ɓata lokaci ne, ya ce shirme ne, ya ce kuma wani ‘yanci ne aka samu, ya faɗi maganganu. To kuma a samu daga cikin shewunanku su faɗi irin wa'annan maganganu, sai mu ce to eh haka ne, da independent da maulidi ɗaya ne. Shi yasa wallahi ku kam masu magana jahilai ne, haka nake, kuma ba wata abu, ba wani abu da na sani wata kalma fiye da wannan. Ke sa in wani daga cikin yaran prop sun jahilta, shi ma bai gane ba. Ta yaya bai gane ba? Tsaya in danna muryarsa shi ma ya yi magana.
Yawa, idan yayi magana sai in ba da amsa. Yawa, ni ai haka nake. Tsaya Prof yayi magana.
Da ruwa ba, bai ki shan ruwa ba ya ce yana
Tsaya mu ji.
Ke wani. Shi yasa na sha faɗa wa mutane, wasu ba su son su ji na faɗa, amma gaskiya ne. Dole in dai mutum musulmi ne yayi maulidin manzon Allah. Dole ne. In dai kana da'awar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, to dole idan aka ce munasabar haihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kewayo, to dole ka yi murna. Idan aka ce munasabar haihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kewayo ko ta kewayo, mutum ya ji baya murna, to wallahi tallahi ya binciki kanshi a can ƙarƙashin su Abu Lahabi. A ƙasan su ba ma a matsayin su ba. A ƙasan su ba a matsayin su ba, don su Abu Lahabi aƙalla sun yi a rana.
Na'am. Prof ya ƙara fito mana da wani abu. Tsaya ya ƙara faɗi sai mu ci gaba da warwarewa. Ya ƙara fito mana.
Shi yasa na sha faɗa wa mutane, wasu ba su son su ji na faɗa, amma gaskiya ne. Dole in dai mutum musulmi ne yayi maulidin manzon Allah.
To, shin yanzu akwai wani daga cikinmu, cikin malamanmu da ya ce dole in mutum musulmi ne ya yi munna wannan independent? Akwai? Idan aka samu to sai mu ce da shi da maulidi duk ɗaya ne. Prof abin da ya ce kenan, dole in mutum musulmi ne ya yi maulidin manzan Allah. To kaga mu kuwa ba wani malamin da zai ce dole in mutum musulmi ne ya yi munnar independent, babu shi, ba za ku taɓa kawowa ba.
Dole ne.
Tsamu.
In dai kana da'awar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, to dole idan aka ce munasabar haihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kewayo, to dole ka yi murna. Idan aka ce munasabar haihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kewayo ko ta kewayo, mutum ya ji baya murna, to wallahi tallahi ya binciki kanshi a can ƙarƙashin su Abu Lahabi. A ƙasan su ba ma a matsayin su ba. A ƙasan su ba a matsayin su ba, don su Abu Lahabi aƙalla sun yi a rana.
Yawwa, a nan abu biyu zan cira a cikin maganar da ya yi. Na farko, ya faɗi cewa dole mutum ya yi maulidin manzan Allah inda yana da imani, mutum musulmi ne, haka ya ce. Kaga na can na kan independent ba wanda ya ce in kai musulmi ne dole kai. Ya ce in kana la ilaha illallah dole kai, babu wanda ya faɗi. Sannan abu na biyu cikin maganarsa, ya ce idan mutum musulmi ne, ya ce in ba haka ba mutum ya tuhumi imaninsa. Ya ce dan zai kasance a ƙasansa Abu Lahab. Ya ce saboda wai su Abu Lahab wai su sun yi. Abin da zan gaya wa Prof a nan shi ne, ga wa'insu tambayoyi wanda Prof ya bani amsa ko kuma ɗalibansa ku bani amsa. Abu Lahab, shin dan Allah ya yi wannan munnar da kake cewa ya yi ne saboda cewa Annabi Muhammadu manzan Allah ne? Wannan amsa ne. Shin ya yi wannan munnar da kake ta sawa? Aiki ne aka yi a jahiliya fa. Aiki a jahiliya a lokacin da idan aka haifa musu ya mace, aka haifi ya mace, kashe ta suke, binne ta suke, sai aka haifi ɗa namiji. A jahiliya ne fa, ba fa zuwan addinin musulunci ba fa. Sai ya kasance shi kafiri arni, wato yanzu ku koyin ma ba da manzan Allah kuke ba, da kafirai kuke yi. Shine mana abin da zai wannan. Gwara shi ya taɓa yi, ya ce ya taɓa yi so ɗaya. Gwara shi ya ma yi maulidin, ya yi munna. To shine tambayar shine, shin ya yi ne a matsayin manzan Allah, annabin Allah ne, munnar annabin kai kana yi ne a matsayinsa na annabin Allah ko? To shin shi ma Abu Lahab haka yayi? Sannan kuma kai ka san Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shin Abu Lahab shi ma ya san za a aiko shi ne? Har ya san za a saukan masa da aya sura sukutum guda, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ya san za a saukar da wannan sura? Shin ya san za a aiko shi a matsayin annabi ne? Shi yasa dan Allah kafin ku istidlali da waƙi'a ku ringa yin tadabburi, kada ku ringa ita magana zarar bunu ce, in ka faɗe ta ta riga ta fito, amma ka auna.
Ka yi amfani da iliminka kafin ta fito, sai ka auna kaga ta dace da munasabar da za ka faɗi. Kaga shine sai ka faɗi. Da haka wannan amsar nake so wato ɗaliban prof ko prof ya bani, shine Abu Lahab da prof ya kawo maganarsa, shin yayi ne dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne? Ina so idan yayi dan annabin Allah ne, to shin kuma ya san za a aiko manzan Allah? Bi kenan, ya san daga baya zai zamanto annabin Allah. Na uku kuma, shin ya san Allah zai soke shi, za a saukarwa da manzan Allah surar da za a soke shi? In ya sani, ai ba zai munna ba. Shi yasa wannan abu ba shi da alaƙa ma da musulunci. Wallahi ka ji babban malami yana kafa hujja da shi. Sannan kuma prof, kuna sanya abu ba mahallin, wato ba a mahallinsa ba. Mahallin nizafa ba wai a ce wai ko farin ciki da haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da girmama manzan Allah da sansa ba shine fa mahallin niza ba. Ba shine mahallin niza ba. A ce wai farin ciki da haihuwan manzan Allah, ko kuma a ce murna da san manzan Allah da girmama manzan Allah fa ba shine mahallin niza ba. A'a, mahallin niza abin da kuka shara'anta cikin addini kuke zaton shine san manzan Allah din. Wanda akwai musulmai da yawa wanda suna san manzan Allah, ba sa abin da kuka sa shi shine san manzan Allah din, kuma ba ku isa ba. In kuma kuka ce wannan maulidi shine san manzan Allah, to sai mu koma daga yaushe aka fara shi. An fara shi ne a daula Fatimiyya, Malikul Muzaffar shi ya fara. Wa kuna so ku ce mana a zamanin manzan Allah ba a so manzan Allah ba, a zamanin sahabban manzan Allah ba a so manzan Allah ba, a zamanin tabi'ai ba a so manzan Allah ba, a zamanin tabi'u tabi'ina ba a so manzan Allah ba. A lokacin Malikul Muzaffar ne aka fara son manzan Allah. Kuma san manzan Allah din addini ne, imani ne. Wato babu imani a can, a nan ne aka samu. Haka kuke so ku ce kenan, tunda kun sanya shi shine illa. To da haka idan shine illa, alhukum ya duru ma illati wujudan wa adama. Shi yasa dan Allah wallahi ku ceci al'umma, dan Allah ku ceci al'umma. Kada wa'insu sun naɗa ku a malamai ku ringa faɗin abin da kuka ga dama, ku ringa ci kuna ƙoshi, ba ku auna abubuwa kuna faɗin su kara zuba kawai, kuna ɗora mutane akan gurguwar fahimta. To wannan kenan. To da haka wannan shine amsar da za mu ba prof da yake faɗi cewa wai in mutum baya munna da haihuwar manzon Allah, baya kaza baya kaza ba ku ai Allah dai ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Shine idan munna ne da haihuwar manzon Allah har sai ma shekaran mata kewayo za ka yi munna. Ai kai rayuwarka kwata-kwata cikin farin ciki take, cikin farin ciki take kakaf gaba ɗayanta, saboda manzo Allah shi ya zo ma da hanyar Allah. Kuma sahabbai sun yi farin ciki da haihuwan manzon Allah ai, amma maulidin da kuke yi su kai haba dan Allah. Haka tabi'ai sun yi, amma maulidin su kai. Shi yasa suna sanya abu ba mahallin niza ba sai su sa shi a mahallin niza. Mahallin niza fa shine maulidin da kuka kirkiro kuke yi da sunan shine san manzon Allah, da sunan shine farin ciki da haihuwan manzon Allah, haka kuka ce. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan kenan. Sa'annan abin da zai baka mamaki, kamar yadda Imam Sakhawi ya kawo a cikin Al-Ajwibatul Mardiyya, in ka duba cikin juz'i na 3, in ka duba cikin shafi na 1117, ya nakalto wannan magana na wani wai da yake cewa shi a wannan ɗin yin maulidi, ya ce wai idza kana Ahlus salibi ittakhadhu laylata maulid nabiyihim idan akbar, ya ce fa ahlul islam aula bit takrimi wa ajdar. Yace wai idan nasara in har su za su riƙi daren da aka haifi annabinsu babban idi mai girma, to ai ma'abota musulunci ma su suka fi cancanta su karrama manzan Allah, su girmama manzan Allah. To wanda zai faɗi irin wannan, kamar yadda prof ya faɗi aikin kafiri, Shi ya kafa hujja da aikin kafiri, ai Abu Lahab kaza kaza kaza, gware shi ma shi wanda wa iyazu billahi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ku gane. To wanda zai kawo wannan sai mu ce eh, manzo Allah yayi gaskiya. Dan ya faɗi ya ce la tattabi'unna sunanal ladina qablakum, ya ce shibran bi shibrin wa zira'an bi zira', ya ce hatta law dakhalu fi ju'ur dabbin lattaba'tumuhum. Qulna ya rasulullah man hum? Al-yahud wan nasara? Qala faman? Haka manzo Allah ya ce sai kun bi sunnoni, hanyoyi, tafarki na wayanda suke kafin ku, Yahudawa da Nasara. Haka ma wani ya ce. To shi yasa wannan amsar da zan ba prof kenan, sannan mu ƙara zuwa gaba prof ya ƙara faɗi. Wallahi abin in mutum kana kallon sa a matsayin babban malami, in yana saboda ita daman fa ita shi bata haka yake, duk girman mutum sai ya gan shi tsirara. Gaskiya komai kankanta ka in ka faɗe ta sai kaga jama'a sun girmama ka. Amma ƙarya duk karatunka duk iliminka, in magana kake alifin ba'un suna waɗowa, in ka zo ka kawo ƙarya, ka zo ka faɗi ba daidai ba, ka kaɓata, sai yaro ɗan ƙarami yana gefe sai ya fahimci wa ai wane bai kamata ka ce haka ba. To haka shi zancen addini yake. Prof, ci gaba da bayani mu ji.
Shi yasa na sha faɗa wa mutane, wasu ba su son su ji na faɗa.
A mun yi
Maka zarura ba, bai ki shan ruwa ba ya ce yana neman nassi a Qur'ani sai ya ga inda aka ce a sha ruwa misali. Ai baka bukatan irin nassi akan waɗannan. A baka ga duk Qur'ani ba inda Allah subhanahu wataala ya ce ma iyaye ku so ƴaƴanku ba? Ai ba ayar da ta ce ma baba so ɗanka, babu a Qur'ani. Mama so ɗanki, babu. Sai dai ku an fusa kuma ahlikum naran, amma ba ku so su ba. Amma ƴaƴa so uku ana ce masu wa sai nan insana bi walidayhi. Ko dan mene? Domin a ce ma baba ma ya so dan shi tahsilul hasil. To yan uwa, inda mun gane maulidi da ainihin ma'anansa, wallahi za mu gane maulidi ya fi ƙarfin hujja. Ba bukatan a ce wai menene hujjan da yasa ake maulidi, domin an ce maulidi da shi ya kamata an bar shi haka nan. To wallahi matsalan a ba da hujjan maulidi ya kamata ya zama shine wannan matsalan. Kuma yan uwa, ya kamata mu gane wani abu. Zamani ne abubuwa mawazin sun lalace. Kullum ina gaya ma yan uwa, watan in dai an zo zamanin da za a ce ana neman hujja akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan an faɗi a Kano ko?
To wannan kalmar ku riƙe ta. Ana neman hujja akan san manzan Allah. Kaji fa? Kaji ya juya Malam Jafar magana. Zan danna muryar Malam Jafar din. Zan danna hujjar san manzan Allah. Haka Malam Jafar ya ce, zan danna.
Ya kamata mu gane wani abu. Zamani ne abubuwa mawazin sun lalace. Kullum ina gaya ma yan uwa, watan in dai an zo zamanin da za a ce ana neman hujja akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan an faɗi a Kano ko? To ba mamaki a ce ana son hujjan maulidi. Watan wani ya ce shi ya duba Alkur'ani gaba ɗaya bai ga inda aka ce a so manzon Allah ba. To wa kai shi dubawa ma? Wa kai shi dubawa? Shi ya tsaya yana bincike ne sai ya gani Alkur'ani inda za a ce a so manzon Allah zai so manzon Allah? Me yasa bai ƙiyin bawali ba ya jira ya dinga nema a Qur'ani?
To kaji. To yanda zaka gane, ku yi haƙuri, rashin fahimtar su wa'annan mutane kenan. Don Allah ka kaddara da fitsari da maulidi. Wato ya haɗa fitsari da maulidi kamar yanda ɗaya daga cikin yaransa yake haɗa ko suke haɗa, don na ga suna ta posting a kai, suke haɗa independent da maulidi. Haka shi ma ya haɗa maulidi da fitsari. Fitsari kafiri yana yi, musulmi yana yi, amma dan Allah maulidin manzan Allah waye yake yi? Ku masu da'awar musulunci ne kaɗai kuke. Ta nan ne za ka gane bambancin addini da ba addini ba. Fitsari al'ada ne, haka ɗabi'atan Allah ya halicce ka kana yi. Ɗabi'atan haka Allah ya halicce ka kana yi, dole kuma, dole kuma wanda sai ka yi haka Allah ya halicce ka. Wannan jibilla ce kawai, haka ne. Amma maulidi fa ku masu da'awar musulunci ne kuke, kaga ta nan zaka gane. Sa'annan kuma fitsari fa da kake gani ba wai ra'ayinka ba ne, ba wai son zuciyarka ba ne. Fitsari haka in ya matse ka dole sai ka yi, ba ka da yanda ma ka iya ma.
Ba ka da yanda ka iya, dole sai ka yi. Amma maulidi fa sai ka sa kanka, sai ka sa kanka za ka yi. To wannan don haka Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. A gurguje abu ɗaya zan yi sannan na rufe. Wallahi wannan yana nuna rashin fahimtar kuwa addini da kuma rashin yanda kuke fahimtar abubuwa, ba kwa auna su daidai yanda ya kamata. Kuma ban ina jin duk yanda aka yi koda kun karanta ƙiyasi to ƙila ba ku fahimce shi ba daga ku har malaman naku. Dan za ka yi ƙiyasi dole dole sai ka cika shurutul qiyas, sai an samu al-aslu, sai an samu al-far'u, sai an samu hukumul asli, sai an samu al'illa. Wannan dole, wannan su ne arkanul qiyas, rukunai na qiyasi. Shi yasa kaga inda nake kamo ku a wajen illa din. Shi yasa saboda kuna auna abin ne haka sai kaga shi yasa wanda ya karanci wato Asabar wa taqsim cikin manasikul illa, wanda ya karanci haka cikin al'ima'u wa tambi, in ka karanci haka ka san abin da ake cewa wannan qawadihul illa, in mutum ya zo ya kawo abu a sauƙi za ka warware shi a sauƙi, sai ka sa shi a sikeli ka auna, sai ka ringa yin yaya ake cewa a cikin Asabar wa taqsim, ina jin ɗaliban ilimi suna ji gurin tahdhibul manat ko kuma tanqihul manat da kuma takhrijul manat. To gurin wannan haka sai ka kana warware mutum. To inda kun fahimci wannan ilimin na usulul fiqh din da kuke da'awarsa, da ba za ka zo ka ringa hada maulidi da fitsari ba. Ka ringa hada maulidi da fitsari ba zai yi ka ringa yi ba. Kaga yanda shi prof shi yake, wato kai wannan fitsari da san manzon Allah, fitsari da san manzon Allah. Haka kuma inda kun fahimci ilimin, kun san yanda ake amfani da shi, ba zai zo mutum ya ringa hada independent da yin maulidi ba, da ba zai yi ba. Amma saboda ku ba ku fahimta ba, haka kuma shehunan ku ma ba su fahimta ba. Shi yasa to wannan shine bayanin da zan yi a gurguje. Maulidi bid'a ne, maulidi bid'a ne. Tsaya kuma in kawo waɗanda suka ce bid'a ne, sannan kuma sai in buɗe munakasha. Imamu Suyuti a cikin Alhawi lil Fatawi, in ka duba cikin juz'in 1 shafi na 229, Imamu Suyuti ya naƙalto zancen Ibn Hajar, wanda Ibn Hajar yake cewa aslu amalil maulidi bid'atun lam tunqal an ahadin min as-salaf as-salih min al-qurun ath-thalathati. Na faɗi shafi, Imamu Suyuti shi ya naƙalto, ya ce aslu amalil maulidi, ya ce asalin aikata maulidi, ya ce bid'atun bid'a ne. Yace lam tunqal, ba a ciro ba wannan bid'a, ba a ciro ta ba, ba a rawaito ba, an ahadin, daga wani mutum ɗaya ƙwallon ƙwal, ko mutum ɗaya ba a ciro ba, minas salafi salihi, daga cikin magabata na ƙwarai. Yace minal quruni thalathati, daga cikin ƙarnonin nan guda uku mafi alkhairin alƙarnoni, babu, ba a ciro ba. Haka Imamu Suyuti ya nakalto wannan maganar. Wato da aka zo kana ji sai suka ce eh bid'a ne, sai dai bid'a ne kyakkyawa. Haka suka ce eh mun yadda bid'a ce, amma bid'a suka ce kyakkyawa. To in ka zo kuma yanda za ka yi musu raddi sai ka ce shin akwai bid'a kyakkyawa? To shine za mu kawo malamai wanda suka ce babu bid'an nan kyakkyawa, babu ita. In ka duba daga cikin wanda suka ce babu bid'a kyakkyawa akwai al-Imam Abu Ubaid Al-Qasim, wanda yana daga cikin manya-manyan malamai na ƙarni uku, wanda ya mutu shekara ta 224 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka Ibn Battal, wanda ya yi sharhi na Sahihul Bukhari, ya naƙalto wannan magana. In ka duba sharhi na Sahihul Bukhari juz'i na 8 shafi na 588 ya naƙalto zancen wannan bawan Allah, wanda yana daga cikin malaman ƙarni uku.
Me yake cewa? Yace al bid'u wal ahwa'u kulluha naw'un wahidun. Yace fi dalali. Yace biɗa, bid'o'i da soye-soyen zukata, biɗa kenan, san zuciya. Yace kulluha gaba ɗayansu nau'un wahidun, nau'i guda ɗaya ne, fi dalali, cikin bata. Babu wani kyakkyawa cikin bata. Kowane biɗa biɗa biɗa, ba wata biɗa kyakkyawa, babu. Hakan Abu Ishaq Ibrahim bin Musa Ash-Shatibi, Imam Shatibi, wanda malami ne na Malikiya, usuli, allama, shi ma a cikin fatawarsa da kuma littafin Al-I'tisam, wanda littafi ne wanda ya yi shi akan biɗa, Al-I'tisam juz'i na 1 shafi na 246, gurin bayanin kakkasa biɗa, me ya ce? Yace hadha taqsimu amrun mukhtara'un. Yace wannan karkasa biɗa din al'amari ne wanda aka ƙirƙira, cewa akwai biɗa kyakkyawa, akwai biɗa kaza kaza, akwai. Ce a'a, wannan al'amari ne karkasawar wanda aka ƙirƙira, ba shi a baya. Yace la yadullu alaihi dalilun shar'iyyun. Yace babu wani dalili na shari'a da yake nuni akai. Ce sa da suka ce yin maulidin biɗa ne kyakkyawa, biɗa ne kyakkyawa, to ba wata biɗa kyakkyawa a cikin musulunci. Haka shi ma Imamu Shatibi ɗin da ya faɗi haka yake cewa inna qaulan nabi sallallahu alaihi wasallama, yace kullu bid'atin dalalatun, yace faɗin manzon Allah duk biɗa bata ce. Yace mahamulun inda ulama, abin ɗauka ne gurin malamai, ala umumihi, akan gamewarsa, kullu kullu, ba wata kullu juz'iyya, kullu bid'atin dalalatun, duk biɗa bata ce, babu wani haka ya ce. Yace haka malamai suka ɗauka. Sai yace la yustasna minu shay'un albatta, yace da ɗai sam, yace ahir ba a keɓancewa, ba a cire wani abu a ce a banda kaza a yi togaciya. Yace ba a togaciya, kawai duk biɗa ɓata ce. Sai yace wa laysa fiha ma huwa hasanun aslan, yace asali babu wani abu, babu wani abu a cikin biɗa din mai kyau. Dan ka gane, su da yawa akan samu jahilai wanda ba su fahimci abubuwa ba, sai su ce ai Imamu Shafi'i ya ce kaza, ya ce ai biɗa kaso biyu ce, akwai biɗa mahmuda shine malahu aslun fi shar'i kaza kaza. Sai su ce a'a, ai Sayyidina Umar ya ce ni'matil bid'atu hadhihi, dan haka kaza kaza. To tsaya ka ji, Shehu Ibrahim ya san da wa'annan zantuka. Shi yasa yana yanda kaga haka shewunan su mukan nuna a yanzu ba sa fahimta, mukan ɗaga su mu nuna duniya ba su fahimta ba, haka su ma suke. Yaran da suke fitowa suke surutu. Wannan magana, wannan littafin Shehu Ibrahim ne, Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam. Shi kansa ya san da zancen Sayyidina Umar, amma tsaya ka ji yanda yake yi, yanda yake faɗi. Gashi a cikin wannan littafin shafi na 70 daidai, ka ji da kyau abin da yake cewa. Yace al-khatima fil add ala nasbi al-madaris li nashr al-ilm, yace wa inna dhalika sunnatun la bid'atun musta'sanatun faqat ala al-qawl as-sahih, wa annahu yajib ala al-mukallafi ta'allum fard aini qabla suluki at-tariqati. Wannan naku ne. Yace faqad qala al-allamatu Ibn Daqiq al-Eid fi al-Umda sharh Bulugh al-Maram ما نص البدعة لغة ما عمل على غير مثال سابق، والمراد بها هنا yace ai ma umila min duni an yasbiqa lahu shar'iyyatun min kitabin wala min sunnatin. Yace wa qad qassama al ulama al bid'ata khamsata aqsamin: wajibatun ka ibz al ulum bit tadwin war radd ala al malahidati bi iqamati al adillati, wa mandubatun ka bina'i al madaris wa hadda zuwa inda yazo. Sai ka ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗi. Yace wal haqqu, yace zance na gaskiya, bayan ya kawo wata maganar da yace fa qawluhu, faɗin manzan Allah, kullu bid'atin dalalatin, yace amun makhsusun kaza qila. Wannan am ne kullu din, saboda lafazin kullu lafazi ne wanda ake amfani da shi gurin am, lafazi ne na umumi. Kullu bid'atin, sai ce an ce amun makhsusun, wannan am ne amma an yi takhsisin sa, sai ce kaza qila.
Kamar haka aka faɗi. Kaga bai nakalto wanda ya faɗi ba dan ya nuna raunin maganar. Da ya zo zai yi tarjihi Shehu Ibrahim ya sai ce wal haqqu, zance na gaskiya, anna lafazatal kulli, lafazin kullu fa zance na gaskiya. Da haka wato uwa Shehu yana bayan wata magana kenan. Shi yasa dalalatul alfaz takan nuna mutum yaya ne, shin wani abu ne ya faru, qarinatul hal yakan nuna. Wa dai Shehu yana so ya ce zancen nan da muke faɗi a baya fa gaskiya yanzu za mu faɗi fa kaza ne. Shi yasa da yanzu sai ce wal haqqu, wato abin da za mu gaya muku na gaskiya a nan fa wanda muke gaya muku da ba shi ba ne. Saboda dalalatul alfaz yana nuna ana jiyo ƙanshin alfaz ɗin mutum bisa qarinatul hal, saboda raddi yake yi a wannan yanayi da yake raddi kan gina makarantu da aka ake ce masa bid'a ne. Sai shi kuma yake cewa a'a fa ba fa bid'a ba ne ma. Yace kai zance na gaskiya fa lokacin da muke cewa ai bid'a akwai kaza, ya ce kai wal haqqu fa yanzu gaskiya za a faɗi. Yace anna lafazatal kulli, lafazin kulli fi hadal hadith wa fi kulli hadisin warada bi ma'ana wa ala haqiqatiha. Yace wa qismatul bid'ati ila al aqsam al madhkurati wa ila al hasanati was sayyi'ati, ya ce laysa alaiha atharatun min ilmi. Yace kai babu wani athar, wani baqiyatu shay, wani ragowa abu, wani saura, wata magana ta ilimi ta magabata, ya ce babu fa a karkasa biɗa a ce wannan biɗa ce mai kyau, wannan biɗa ce kaza, ya ce kai babu. Ya san da zancen Sayyidina Umar amma ya ce babu. Shi yasa nan ɗayan biyu, in ma ku ne kuka jahilci zancen Sayyidina Umar ni'matul bid'atu hazihi, ku kuka jahilta, ko kuma shehu ne kuke so ku ce bai gane ba dan ya san da wannan maganar. Idan kuma bai sani ba sai ku fito ku ce shehu bai san wannan magana ba. Wanda duk mutumin da ya karanta Muwatta ta Imamu Malik sai ya ci karo da wannan hadisin. Wa yanzu kuna so in kuka ce shehu bai san sai wannan maganar ta Sayyidina Umar ba ne, ku ce ai bai karanta ma Muwatta ba har ya zama malami, abin da za ku ce kenan. To kaga haka babu mai hankali daga cikin ku da zai faɗi wannan magana. Shehu yake cewa li annahu lam yarid dalilin dalun alaiha, saboda ba wani dalili da ya zo ya nuni akan cewa wannan biɗa ce kyakkyawa, ya ce babu wani dalili. Sannan ya ce walam yarid hadisin warada fi hadha babi, ya ce kai ba wani hadisin da ya zo cikin wannan babun biɗa mai kyau, ya ce babu, inji Shehu Ibrahim. Yace wala ra'ihatul qismati qattun, ya ce da dai ba a taba jin kanshin rabawa ba ma a ce wannan biɗa, ya ce ba a taba ji ba, ya ce ba a taba ji ba. To kaga wannan kenan. Sa'annan in muka je gaba, kai daga nan shehu da ya zo ya ce kai wa min samma ankara rasikhuna fi ilmi alkitabi wa sunnati taqsim albid'ati ila aqsamin, ya ce wanda suka yi zurfi suka yi nutsu cikin ilimin hadisi, uwa shehu yana so ya ce ma waɗanda suke cewa akwai biɗa kyakkyawa akwai kaza, uwa shehu a bakinsa fa yana so ya ce ba su ne arrasikhuna fil ilmi ba, dan ya ce wa min samma ankara rasikhuna fi ilmi alkitabi wa sunnati, ya ce taqsim albid'ati ila aqsamin, ya ce wa raddu, suka yi raddi ma alal qasimina kan waɗanda suka kakkasa, waɗanda suka yi zurfi suka yi nutso cikin ilimin alkur'ani da hadisi, suka ce a sam, ya ce wa nassu, suka nassanta ala anna kulla muhdathin bid'atun alal itlaq, kawai kai tsaye fa dukkanin wani fararren abu biɗa ne, haka suka ce. Suka ce me ka'inan ma kana wa man kana wa aina, ya ce wa aina ma kana, ya ce wa kulla bid'atun dalalatun ala itlaqiha. Kai shehu fa da ya je da ya zo yana ya ce kai, ya ce wa ya lillahi al'ajab min qaumin faqa, ya ce kai mamakin ma mutane faqihai su rawaito hadisi saboda son zuciya, inji shehu fa, ya ce su juya shi lafazin kullu ruwaya ce wacce ta kai zuwa ga manzon Allah, ta dagu zuwa gare shi. Shehu bai yake faɗi. Wa yana so ya ce mana malaman ɗariƙan nan da kuke fitowa kuke cewa kaza, ai wannan kullu kaza ka ku ƴan son zuciya ne. Dan ya ce mamakin mutane faƙihai su rawaito hadisi su juya zahirin ma'anarsa zuwa ga abin da wannan soye-soyen zukatansu ya ja su zuwa gare shi. Kai daga ƙarshe shehu abin da ya ce wa man kana indahu dalilun min alkitabi aw burhanun min sunnati dalun ala alqismati, shehu ya ce falyatafaddal alaina bi ibanati. Shehu ya ce duk wanda a wajensa akwai dalili wujja daga alqur'ani ko daga hadisi wanda ke nuni akan karkasa biɗa, shehu ya ce to mu ya zo ya kawo mana. To Kaga yanzu duk wanda zai ce ai akwai biɗa kyakkyawa, sai mu ce tafi gurin Shehu Ibrahim. Mu ba mu muka ce, yace fal yatafaddal alaina bi ibanati, sai mu ce to je ka gurin Shehu, mu kakka zo wajen mu. Dan ya ce duk wanda yake da wannan dalili ya zo shi ya je ya gaya masa. Sai ya ce cewa Shehu yake ta daga ƙarshe ya ce wa amma ara'ul fuqaha wa amsalin fala hujjata fiya ala munkir al-qisma. Yace amma ra'ayoyikan malamai cewa malam wane ya ce akwai biɗa kyakkyawa, kaji fa malam wane ya ce akwai biɗa wajiba, wane ya ce akwai biɗa kaza kaza kaza. Yace to amma wa'annan babu wata hujja a ciki, kuma wannan ka'ida ne a qawalul ulama yustadallu laha wa la yustadallu biha. To da haka ina ganin anan zan tsaya, zan buɗe wannan ɗin kira, dukkanin wanda zai kira yanzu ya kirawo. To ta nan zaka gano rashin fahimta na waɗanda suke so sai sun alaƙanta matsalar maulidi da matsalar 'yancin ƙasa. Na farko shi wannan ba addini ba ne, don kuwa ba wanda ya ce in ba kai ba, kamar yadda Prof yake faɗi, in ba ka yi maulidi ba kai sai ka kasance a ƙasan sa Abu Lahab, gwara shi ma ya yi so ɗaya. Kaga kafiri fa. To ku yanzu kun daina koyi da manzan Allah ma da kafirai kuke koyi. Yace kuma duk ma'abocin la ilaha illallah dole yayi. Yace kaza kaza kaza, kaga ya gama faɗi. Amma wannan independent ba wanda muka ji ya faɗa haka, in kuma akwai a kawo. Kai sai ma muka ji malaman da suka ce shirme ne. To sai mu samu daga cikin malaman ku su ma na ɗariƙa su ma su ce yin maulidin shirme ne. Idan aka samu to sai mu wannan sai mu yadda. In dai har aka samu waɗanda suka ce a'a su ma yin maulidin a wajen su shirme ne, to sai mu ce eh duk ɗaya ne da shi da wancan. Haka kuma shi ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, wato Imam Awwal Albani na Zaria, ya faɗi ai yake cewa gwara ma, afwan masu kira da Allah ku ɗan tsaya ina so ne ji wani abin. Yace gwara ma da ba a samu ba, yace gwara da ba a samu. Yawa to za ku iya kira yanzu, amma ta WhatsApp da Allah za a kirawo, akwai masu kira yanzu. Ga wani nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Waye muke? Na'am. Waye?
Kana lafiya?
Alhamdulillah, ya gida?
A gida ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Na gana kan program.
Eh haka yake sosai kuwa, a yanzu ma ina kai. Na'am.
Sai dai sunana na farko Ilyasu Muhammadu.
To Malam Ilyas, barka da zuwa.
A gida ya ƙoƙari.
Alhamdulillah Malam Ilyas, alhamdulillah.
Bari ta zo ta ba ku. Aisha ka mai kuɗi da.
Na'am.
Bari ta kira mu. Ina kana jina?
Yawa ina jin ka.
Sai dai a kullum kana program, ina so in ringa jin program ɗinka, amma wani lokaci ina ga maka program ɗinka kalle shi baba. No, fito mana to me ke a ɗaki? Ko ki ba da 500 ba shi ɗari. Program ɗinka kana yi kana sa tsauri da kana kiran jahili jahilci haka a bakin ka ba ki. Sannan kuma akwai magana da dama akan magana da kake faɗa, magana Maulidi da
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wadda Kana jina?
Assalamu alaikum. A ɗan tsaya, in ka kawo ɗaya sai mu gama da ɗaya. Idan ka kawo magana ɗaya sai mu gama da ita sai a shiga wata, amma ba ka faɗi kuma ka yi gaba sannan ba a ƙarƙare ba. Hello?
Ban yi magana ba. Magana da na maka guda ɗaya ne, kiran mutane jahilai.
Yawa, to.
Kiran mutane jahilai da kake yi ne, ai ban yi maganan ba.
Eh a'a to a'a ai tunda har ka faɗe ta yana Eh amma ka tsaya sai na ba da amsa a kai.
Ana jina? To ban bani bani.
Yawwa. Wa'anda na ce musu jahilai ne, ai na faɗi sanadiyar zaman su jahilai. Daga ciki A'a ai na faɗi sai na kama sababin.
A'a.
Assalamu alaikum.
Yawancin kuma ƴan
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yawancin ku ko ƴan dariƙan nan jahilai ne, ba ku a bambanta tsakanin biɗa wanda ake nufi da addini da kuma wanda ba addini ba, abin da ka faɗa kenan, sai dai idan ka manta ko ka faɗe shi cikin fushi.
Assalamu alaikum. A'a na faɗe shi ma, shine ma topic ɗin da na fara sawa.
Ai ka faɗe shi ma ya fi sau 10.
Na faɗe shi ya fi ya fi.
Matsala na da ku jahilai ne ku, ba ku san bambancin bid'a da kuma shi yasa nace ka bani gama magana, ka bani minti 5 na yi magana na sai kai ma su yawwa, saboda mu fahimci akwai abubuwa da yawa, matsaloli da yawa da ka faɗa.
To assalamu alaikum. A
Ai kana kafa hujja da Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim mu ya kamata mu kafa hujja da shi ba kai ba. Kuma maganar da Shehu Ibrahim ya cewa babu ta bid'a mummuna ko mara kyau, abin da Shehu Ibrahim ke nufi mu ya kamata ka tambaye mu me yake nufi akan wannan littafin da ya rubuta.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Shehu Ibrahim ya magana akan duk abin da ka mata
Assalamu alaikum.
in dai tana da hujja, kafin in dai tana da hujja to wannan karkace mata ma wai bid'a hasana, tun da ka samu mata hujja Qur'ani da hadisi.
Assalamu alaikum.
Ba wai yana nufin cewa a'a duk abin ta ce maka gaban minti 5 yi magana kafin kai ina yi kana tare ni.
Assalamu alaikum. A'a, yaya dole in tare ka mana. Duk abin da ka san ba za mu tattauna a kai ba kaka kashi. In ne ka san za ka faɗi abu ne kawai sar kawai ka yi gaba, to kakka faɗin sa. Yawa na zancen yanzu inda za mu tsaya cewa da wa'insu jahilai da na yi, zan kawo dalilin zamansu na jahilai, sai kai ka Musa ka ce ba jahilai ba ne, suna da dalili. Hello? Assalamu alaikum.
Eh, ina jin ku.
Yawa abin da za mu kenan.
Wa alaikum salam.
Yawa amma duk abin, yawa duk abin da ka san zaka faɗe shi ne ba tare da an tattauna a kai ba kakka kashi.
Ina shine ai ban ki maka ba, shine ce baka ban minti 5 sai in kawo maganganun duka.
Yawa
Idan kaga ai yanzu kai abu ai bana baka
ci gaba to, ina jin ka, ina jin ka to, ina jin ka.
mun sake maimaitawa ka faɗa a rusa ko kuma ni in faɗa ka rusa, tunda ka gama ka yawwa ne, tunda ka gama.
Ci gaba to, ci gaba.
To farkon abin da kana magana kan magana ne da aka yi akan maulidi da magana da Sheikh Bala Lau ya zo yi, ba haka ba ne?
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
To akan wannan ka daura topic ɗinka. To abin da damu yi magana kai yau akan abin da damu yi magana kan wannan shine akwai Sayyidi Junaid ya zo ya magana kai akan maganar da Sayyidi Junaid kuma yayi. Idan ka duba ko da kaddara shi fa Sheikh Bala Lau wata waye ce huɗuban mu ta yau, ka ji ba, huɗuban mu ta yau akan me? Akan taya ƴan uwanmu ko kuma taya ƙasar mu wannan samun ƴancin kai. Ƴan uwanmu ya kira me Najeriya tana haɗe da Kirista da Musulmi, kaga a nan ya kira da Kirista da Musulmi ƴan uwa. To kaddara ya musu ya taya su farin ciki da samun ƴancin kai. To shin ya taɓa fitowa rana ɗaya a kaddara ko da ma mu mun ɗauka maulidi al'ada ne, ya taɓa fitowa sau ɗaya ya ce in ina ce ƴan uwanmu kamar da kuke faɗa mu ƴan ɗariƙa ƴan uwanku ne, ya taɓa fitowa?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Dan uwa ina so saboda kana ji yana da kyau mu fahimci juna, ka daina cewa yawa a kaddara. A'a, kawai ka faɗi abu a matsayin hujja kake kawowa, a kaddara wannan ba wannan, kawai abu kaza kaza ne. Ka fahimce ni?
Na muna jin ka.
Yawa ci gaba da maganarka, amma dai ka daina cewa wai a kaddara.
Ai to magana kace bai dace kaddara ko kuma ai magana ne kai tsaye.
A kawai yi magana. Yawa to sai ka faɗi, ina jin ka.
Kar ka zama akan kaddaran da ne yanzu akan kaddara da ce baka tsaye da ni. Ya kamata ka bari in gama magana na duka sai ka ce to kaza da kayin nan ka daina tsaye da ni.
A to ci gaba.
In ya fito kun sha faɗan cewa yan ɗarika yan uwanku ne. To amma a cikin kwakwan da ya fito koda da rana ɗaya kaddara dai mu muna yin ta ba a al'ada. Ya taɓa akwai wanda ta fito ya ce ina ce yan uwanmu masu yin maulidi murnan zagayowar watan da suke maulidi a kai.
A assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum,
Babu, kuma kuna ikirarin ku yan uwanmu ne. Amma yau gashi Bala Lau yana kiran Kiristoci da Musulman Najeriya yana taya su murna da samuwar yancin kai.
assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Kuma ka yi maganan cewa muna kafa hujja da malami ɗaya, alhalin kuma kuna iya kafa hujja da ɗan malamin ɗarika guda ɗaya zama hujjan ku. Wanda ko da ko ba Shehu Ibrahim ba ne fara, in dai akwai ɗan ɗarika ne ba duk girmansa, matuƙar idan ba a gurin Shehu Ibrahim ko bai kamata ku ringa kafa hujja da shi ba. Amma karatun ka ce yan ɗarika suna kafa hujja da kaza ko kuma ai ku idan Bala Lau ya zo ya magana baya nufin cewa dukan ku. To kaga wannan wai da na gaba ki gano tun da shi ne matsayin shugaba, duk da ka ce kar a kafa hujja da shi ɗaya ga malaman ku ka saka muryoyinsu akan cewa su Sun kore abu. Mu kuma muna kafa hujja da kuma kuna kafa hujja akan malamin ɗariƙa guda ɗaya, ko da abun ba Shehu Ibrahim ba ne ko Shehu Tijjani faɗe sa.
Assalamu alaikum.
Wannan ka san kuna yin wannan.
Kana ji, ka gama?
Wa alaikum assalam.
Ka gama? Ka gama?
Ban gama, shi sa ce ka bani in lokacin ya ban gama ba, kana cikin salamu alaikum.
To ai kana ji abubuwan da kake faɗi. To abu ai na fi so kana ji, na fi so mu ringa yi ɗaya bayan ɗaya, sai ka cafko can, ka cafko can.
Tare ni kana ce min salamu alaikum.
Mi in ka kawo ɗaya sai mu gama a shi, sai mu je wani. Amma ka kawo wannan, ka kawo wannan.
Amma da ka kawo magana ba ci mana kai ka ban minti 5 in yi magana, sai ka ce to ci gaba ba. Ya kamata ka tsaye da ni ka ce a baka yarda da wannan ba, mu ɗauka ko ɗaya da ka kawo sun ce ka bani minti 5 na gama magana kai ma sai ka yarda akan mu ya haka.
To je ka.
Yanzu kuma ka sake kuma ka ce a'a in kawo ɗaya ka kawo.
To ka kashe da kanka ko kuma network ya wannan. To farko abin da nake so ka gane shine farko baka sanni ba, yawa baka sanni ba. Idan zan magana akan aƙidar ɗariƙa, masu ji wayanda suke sauraron mu yanzu suke kallon mu sun san Alkanawi. In na zo na sa wani shehun ɗariƙa yayi wata kwaɓa, ina koma cikin littattafan ɗariƙa na zaƙulo inda aka faɗi wannan abu. Kamar yanzu a misali, akwai wani wanda yake cewa in dai kana son Shehu, duk abin da ka ɗebo, in kana son Shehu Abul Fatai, duk abin da ka ɗebo wallahi da masoyin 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 maso da na zo na danna shi, sai na koma cikin Jawahirul Ma'ani, cikin Jawahirul Ma'ani inda Shehu yake cewa babu wani daga cikin waliyai ya ce da zai shigar da mabiyansa cikin aljanna, ya ce ba tare da hisabi ba ko iqabi ko azaba. Yace kai walau amilu fi dhanbi kulla jarimatin. A can cikin wannan kenan, a cikin Al-Yaqutatul Farida, a cikin Jawahirul Ma'ani kuma cewa yi walau amilu min adh-dhunubi ma amilu wa balaghu min al-ma'asi ma balaghu, ya ce illa ana wahadi. Shi yasa baka fahimci Alkanawi ba. Shi yasa wannan abu da ka zo ka faɗi dan uwa surutu kai kawai ka sauka. Sannan abu na biyu da nace ka daina cewa a kaddara, wai kaddara mu mun ɗauki maulidi a al'ada, to me yasa tunda su waɗancan suna yin wannan taron ne na independent a al'ada, to me zai hana wai shi shugaba Balalo mu ma ya fito ya ce yana taya mu munna? Shi yasa nace kaka kaddara. Dan yanzu da za a ce a kaddara maulidi a al'ada ba za ku taɓa yadda ba. Amma kaga da yake son zuciya ne a yanzu da ya zo yake so ya ba da hujja sai ke cewa wai a kaddara a al'ada suka ɗauka. Amma da za ka zo ka ce da Allah mu kaddara maulidin nan al'ada kuke yi, ba za su taɓa yadda da wannan kaddarawa ba. Shi yasa na ce yi daina cewa a kaddara. Shi yasa saboda abu ne wanda yake ya kasance, ba wai in ka ji ana cewa a kaddara wannan tasawuri ake yi. Amma abin da yake waƙi'i ya riga ya tabbata a fili, meto na wani kaddarawa? Saboda fa a kaddara shi ne a ɗauka kaza. To ai shi yin maulidin da kuke kaza ne, addini ne. Don haka ba wani a kaddara wai ɗabi'a ne, ko kuma wai a al'ada kuke wai a kaddara. Ai ba wani zancen kaddara, saboda kawai ibada kuke ku. To ba wani shi yasa na ce wato da a ce ka tsaya miyi miyi. Sannan abubuwan da kake faɗi ka ambaci sunan wani, ni ban ambaci sunan kowa ba da na zo nan. Dan daga cikin mabiyan ku matasa su wayanda kake zato, wallahi ni ai na wuce nan. Shi yasa da na zo prop ne hari. Yawa ka ji ni da kyau, prop ne hari na kuma danna shi wanda ka kawo, ni na danna muryarsa, ni na danna muryarsa. A ni ban danna muryarsa ba, saboda waɗanda suke magana nake jin ƙanshin ilimi da zan iya naƙashe zancensu, su ne suka isa in kula su. Dukkanin wanda ka ga na bar shi a baya kawai sai dai in yayi wata kwaɓa wacce take ta ya kamata a nuna masa, a haska masa fa jama'a suna kallon sa masu hankali. Kamar na wanda ya ce akwai wai hadisin Yahudawa a cikin Bukhari. Kaga shi wannan ai ba wai abu ba ne na kawai dan dai a haska fa wannan fa ba mai hankali ba ne cikakke. Amma ba wai na kashe zancensa ne ba, kuma ban sa muryarsa ba shi ma. Na haka ni ban sa wani ko ban ambaci sunan wani ba. Ni dai kawai yaran prob na ci, yaran prop kowa ya shiga ciki. Kuma in kai yanzu ka ambaci wani da shi nake kai ne ka ɗauka, amma ni yanzu prop shine Na sama akan waɗanda nake raddi, sai dai ka zo daga cikin maganganun Prof ka ce menene ya faɗi wanda yake ni na faɗi na yi kuskure a kai. Prof ya yi ƙiyasin wai san manzon Allah da fitsari. Kaga wanda fitsari al'ada ne. Al'ada ma ba yanda ka iya, dole sai ka yi fitsari, don in ya matse ka dole ka yi. Dole dole ka yi. San manzon Allah ko addini ne, imani ne. Shi yasa da Allah ku ringa fahimtar abubuwa. Da haka wannan da ka hawo, dan uwa, Allah ya yi ma albarka, ma surutu kai. Shi yasa wato abin da yasa kaga ina dan katse ka, saboda kada ka bata mana lokaci ne ai ta surutu. Nan babu fahimtar juna shine. Ga wani zai wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am, da wa muke magana?
Sunana Muhammad Jamil.
Na'am, Muhammad Jamil, muna jin ka.
Daga garin Plateau.
Na'am.
Na'am, na gane matsalolin da ka faɗa akan matsalolin maulidi, matsalan bid'a da maulidi.
Na'am.
Na ji maganganun da kake yi akan Prof da maganan fahimtar yadda ya fahimta da yanayin yadda ka fahimta.
Na'am, muna jin ka. Hello?
Kana makalla, ya kamata mu dinga wa kanmu adalci. Kana saurara na?
A dan uwa, kana ji? Da Allah shi yasa nake so.
Kana saurara?
Ina jin ka, amma ba wai mu ringa kanmu ina ne ba a yi adalcin ba, kawo inda ba a yi adalcin ba.
Na farko ka ɗauko littafin Shehu Ibrahim kana ɗauko na reference da shi. Kana ji na?
A ana jin ka, ni ma ina jin ka.
Da shi ma tukunna ke reference da shi tukunna ko kuma yaya?
Menene? Eh? Kai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace kai. Wallahi na ji uba yana cewa ko littafin da na ɗauko na Shehu Ibrahim ko. A yawa, ga wani ya ce a sa namba, ku yi haƙuri, ga namba nan zan sa, na sa namba a jikin wannan ɗin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Muhammad Aji ne daga nan Libya.
Ok, Malam Muhammad Aji, barka da zuwa daga nan Libya.
Barka, barka alkhairi malam.
Na'am, muna godewa.
Ya malam.
Na'am, alhamdulillah, mun gode.
To yayi kyau malam, Allah ya bar mu da ku, Allah ya dafa mana malam, alhamdulillah muna ƙoƙari sosai gaskiya, muna godiya, alhamdulillah malam.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana gaba ɗaya.
Amin amin, ban saurari program ba, kawai dai na yi akan na ga akan online, na ce dai bari in gaisa da kuma malam.
Ok, to na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah malam, gaishe mana gida.
To amin, na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wallahi wani zubin abin idan ana ni wanda ya bugo shine ya dan bani dariya, ko in ce ya dan bani mamaki. Wai shi yana cewa yana zargina me yasa zan kafa hujja da littafin Shehu Ibrahim. Shi abin da yake tuhuma ta kenan akai, me yasa zan kafa hujja da littafin Shehu Ibrahim. Shi yasa su ya kamata su kafa hujja da wannan littafi. To ai dan uwa, wannan littafi da ka gani na Shehu Ibrahim To Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah malam.
Ba wai littafi ba ne wanda zaka ce ko na sufanci, ballantana ya shiga irin yadda kuke faɗi. Yawa, inda kuke cewa ai su wannan ai ilimi ne na sufanci, ba a to wannan littafin ba wannan ba ne. Yawa, littafi ne wanda kaga yanda ka gan shi Haka Shehu yayi kuma ba don sufanci yayi shi ba. Yawwa, shi yasa in ma wannan ƙofar kake so ka buɗo wa kanka, to ka sani cewa baka da mashiga. Allah da ya samu dace. Wanda yake kira, assalamu alaikum, wanda yake kira ta nan da Allah ya daina kira. Tsaya na sa number a nan, number da za a ringa kira ba wannan bace da Allah. Tsaya in sa ta a nan, ga ta yanzu zan sa. Yau da Allah, number da aka sanni da ita ba ita ce number kira ba. Don haka shi yasa duk wanda yake kira a can ba lallai ne na ɗauka ba, saboda number da ake kira ta ita ba ita ba ce. Shi yasa ga number nan ina sawa a kai yanzu, ina sa number a kai, ina sa number a kai yanzu. To ga number nan, yawa wannan ce number kira. Kuma kiran da za a yi kira ta WhatsApp ake kira. Yawa ta WhatsApp ake kira, ba wai direct ba. Yawa ba wai direct ba. Yawa ba direct ba. Shi yasa ina ƙara janyo hankalin 'yan uwa. Yawa da Allah su ringa tsayawa kan topic. Kawai ka faɗi abin da na faɗi. Yawa ka ce kuskure ne dalili kaza, saboda ni ma da na zo na ce prop ko wani abu na ce an yi kuskure ko na haɗa independent da wannan, ai ni ma sai da na ka dalili, kuma na wannan dalilai na zube su kowa ya ji. Na ce wannan ba addini ba ne. Yawa na ce wannan addini ne. Shi yasa na ce ta yanda ba kwa tantancewa tsakanin bid'a. To yanzu in ka zo in kana so ka kuskurantar da ni sai ka ce a independent ɗin nan addini ne, shikenan kawai. Addini muka ɗauke shi ko Balalau addini ya ɗauka saboda dalili kaza da kaza, shi ne fa kawai. Amma ka tafi can kana kwane-kwane. Sannan masu magana akan Shehu Ibrahim, ai abu ne na wanda yake kawai zahiri gashi a rubuce. Shi fa Shehu Ibrahim fa kawai abin da yake cewa shi karkasa bid'ar shi ne kawai yake raddi a kai. To da haka sai ka ce a'a karkasa bid'ar ba shi ya raddi a kai ba. Ba ruwana da wai in mutum yana da dalili asali daga kaza, to da kaga ka buɗe idan ka kar. Yawa waye ce a kasa bid'ar? Kawai shine manzo Allah ya ce kullu bid'atun dalala. Da haka wannan am ne. To da haka idan yana da khas sai ka zo mana da khas din. Ina manzo Allah ya keɓance ya ce a'a kullu din ba kaza ba ne. Ai kamata yi to inda za ku yi bid'a ka ku kira, inda za ku yi bid'a to ka ku kira ta da bid'a, ku kira ta da addini. Amma sai ku kirkiro abu ku kirayarsa da bid'a sai yake kuma ku ce yana da kyau, sai Shehu yake muku raddi. To sai kenan ka ku ƙara cewa maulidi bid'a ne mai kyau. Shine abu na ga abubuwa nan a fili, sai ka ga mutum ko da ke fahimta ce Allah ne mai fahimta. Da haka ga number nan nasa naka yanzu duk wanda ya kirawo ta WhatsApp zai samu insha Allah. Duk wanda ya kira ta WhatsApp zai samu. To wannan shine abin da yake akwai yan uwa, amma ba wani abu ba ne na ko a ce wani wannan. Akwai wanda suka kira ku har mutum uku. To ga wannan ya kirawo. Assalamu alaikum.
Sawo.
Assalamu alaikum. Ah.
Okay. No, yeah, na makeup na.
To wani ya kirawo yana wannan. To da haka shine to wannan shine abin da yake akwai wani bawan Allah da ya kira wannan, zan dan taba shi da kaina in ji. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Muhammad Abubakar daga kasan Kamaru.
Okay, Malam Muhammad Abubakar, na'am, muna tare da kai, muna ji.
Yawa, ina da shi ta Malam Kano ko?
Eh, kana tare da Alkanawun. Na'am.
To Allah ya saka mai haƙuri ya kuka.
Ah, alhamdulillah, alhamdulillah.
An ba mu nasara ta ko ina ta hanyar gaskiya kam.
Amin, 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 amin.
To malam dai ina da wasu tambaya ne.
Eh to Allah ya sa na sani, tambayi, Allah ya sa na sani.
Tambaya ta ɗaya zuwa guda uku haka ne.
To ina jin ka.
Abubuwan da kake gaskiya yana yi mutum da kowa kana kawo dalili wato.
Na'am.
Amma yanda rubutun da kana tana kalla kana kira irin su manyan mu wanda mu muna gadara da su, wato irin su Malam Junaidu, irin su Sayyid Abdul Fatai, irin su wato Saidi Nasir Ado, irin su yannan da kana kiran su kalman jahilcin nan ne gaskiya mu dai ba mu ji daɗin sa. Wannan na farko kenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dan uwa na ji daɗi da Assalamu
Alo. alaikum. Salam, alaikum salam.
To amma dan uwa wannan kalmar Ina jin ka, nace wannan kalmar na yi amfani ne da ita ba bisa dalili ba, ko na kawo dalili?
Alo? Eh, kalmar da kana amfani da ita wato rubuta kuma kana yi, a duk da haka duniya tana kalla.
To ai kuma ina ka duk wanda nace masa jahili ina kawo dalilin zamansa jahili, ko ba na kawowa?
Wallahi yanzu da ban ji maganan kamar kace sai da Alkanawi.
Eh, na ce duk wanda ka ji na ce masa jahili ko na zo na yi shiri a kansa, ina ka dalilin zamansa jahili ko kawai cewa nake masa jahili.
A'a, kana kawo duk haka kowa yake kuskure, amma rubutun da kana yin nan kuma duniya take dubawa, ko ba haka ba?
To a tsaya mana.
Ai ya kamata ko kana kawo hujja, amma duk da haka kana rubuta wannan shine abun da gaskiya na ɓata mana rai sosai. Wata rana ko jin ka ba mu ai abun da ya sake.
To amma ni dan uwa in ni ne kai kana ji. Assalamu alaikum.
Eh?
Kaga wa'ansu
Ina ji.
Ka gani wa'ansu abubuwan da nake faɗi, malamanku ne suke faɗi wani zubin, sai ni kuma na zo in suka ba da ƙa'ida sai na ɗabbaƙa akan ɗaya daga cikin ɗalibansu. Na baka misali, akwai wanda ya zo ya ce akwai hadisin Yahudawa a cikin Bukhari, sai kuma na samu na danna prof. Hello?
Ina jin sai da Alkanawi.
Yawwa, kaga sai kuma na danna prof. Prof ya ce duk wanda ya kai suka cikin Bukhari, sai ya ce jahilci ne, wauta ne, ya ce wahami ne. Ka gani ɗabbaƙawa ne. To kaga idan yanzu kana so
shi ne abun da nake kamar wanda ka kawo sunan sa sai da Bulfata kenan ko hadisi na Buhari nan ba, ko ba haka ba?
a yanzu idan kana so kana Yawa, to yanzu kana ji, to yanzu idan mutum ya ce akwai hadisin Yahudawa a cikin Bukhari ba, yawa idan ba jahili bane sai ka kare ka ce a'a wannan ba jahili bane saboda dalili kaza kaza. Prof dai ya ce jahili ne.
Da yake hadisin na Yahuda ba, yake abubuwan da yake ciki ne yake magana kai.
Ah, okay, hadisi daban, abubuwan da yake cikin hadisi daban. Me yasa aka ambace shi hadisi? Okay, hadisin daban, abin da yake cikin hadisin daban kuma.
Eh.
To Allah